Ikon Allah. Allah mai iko kenan. Kamar wasa-wasa. Ana ta yau ne gobe ne, Allah ya kamu, Allah ya kamu watan azumi. Gashi abin nan ya zo har ya tura ya yi nisa.
Haka al'amarin Allah.
Wallahi Allah. Sai kuma waɗannan sarakan ƙaryar, ba irin ƙaryar da ba kala-kala. A ce wannan yau, a ce gobe nan, ƙaryar yau daban, ƙaryar gobe daban, ƙaryar jiya daban, ta ɗazu daban, ta safe daban. A ta mutane ƙarerayi, ana shiga ana fita.
Wai na masu kai da su ne haka dan Allah?
Waɗannan wawayen masu kuɗin mana. Wasu sun yi kuɗi, sun ajiye uban timbi suna ta zagawa a gari, sun ci sun ƙoshi. Ga 'ya'yansu nan su ta shiga suna fita, ana sa manya-manyan kaya. Su na kasan ba azumin nan ma suke yi ba. Ana azumi amma 'ya'yansu manya-manya, ɗuma-ɗuma, kuma tun nan kamar cincin sabon gashi.
Baccin mai azumi ya fi alkhairi daga wannan hirarrakin da zaka zo kana yi na wasu. Ba abin da zai ce da kai gaba ba mai amfanin sa dan Allah. Ka sa muna ta asarar kalmomin mu tsakani da Allah. Mala'ikun nan rubutu suke yi. Suna ta rubutawa, haba. Kana wahalar da mala'ikunka gurin rubutu.
Me yasa su suke ci suke goshi? Iye, a ƙoshensu fa suke, gashi nan kamar su ba ma azumin suke yi ba. Sai a ta hidima a gidansu, a ta cin kaji kala-kala. Kajin ma ƙarewa an rena irin namu na Hausa. Sai a je a ɗauko irin ɗinɗima ɗinɗiman kajin nan da duk cinye ta ɗaya ka cinye jariri, da ita suke amfani. Ya mu muna nan muna tafi iska tana ɗaukan mu. Idan ka sha ruwan ma da ƙyar kake samun abin da za ka sha ka sa a bakinka. Dole na magana, ziga Alhaji Sani. Kullum ga baki ɗaya sai a tara jama'a, a ta ƙarya iri-iri, a wani fito tikis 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 wai shiga mai kuɗi yana tara jama'a. An ta musu ƙarya. Yanzu azumin yana wucewa, kana zuwa gidansa za ka ga ba abin da ake yi a gidan, dama ƙarya ce don azumin ne, don mutane su gani ne. Kawai yanzu ka duba masu kuɗin nan, iye, ka dubi masu kuɗin nan. Wannan ruwan kuma na menene? Me zan yi da ruwa?
Ka ɓula ka sha, ka tsotse shi gaba ɗaya.
Ban gane in sha ba. Wannan wani irin abin da ne za ka bani ruwa da rana ana azumi ka ce min sha?
To yanzu kai ka san kana azumin, amma ka zo ka buɗe shafi sai sala sala sai bayani kake akan mutane. Haba dan Allah, wannan wani irin al'amari ne? Ya kamata ka tuna cewa azumi kake yi.
Kuma shikenan sai a dake ni hana ni kuka? Ba zan yi magana ban faɗi abin da aka yi mun?
To kawai dan mutane suna da kuɗi kai ka ba su? Allah ne ba su, kai ma ka je ka roki Allah ya baka, amma irin wannan ba shi da fa'ida. In ana azumi so ake a kame baki, ba magana ce ta iya yunwa da kishirwa ba. Sai ka je kai asarar azumin ka da kake yi. Yanzu ni idan na dakata taka na tofata, sai ni ma in zo in samu matsala, mu zo duk mu asarar abin da muka yi. Shikenan mun wunin banza kenan, mun sha yunwa, mun sha kishirwa, ba ta zo ta mana fa'ida ba. Muna ta yi da wani. Mu haƙura dan Allah mu jingina wannan abubuwan. Ni ba na son haka. Ka haƙura ka kwanta kai bacci ya fi sauƙi akan wannan hirar da kake ta taimar amfani. Ni ka hana ni na yi, kuma ka zo kana ta fama abu. In na dakata taka muka yi, duk sai mun zo mun yi asarar abin da muka tsaya muna na kishirwa da yunwa.
Shikenan, dan na faɗi wannan shikenan.
Ka dai kwanta kai bacci. Shine mafi fa'ida, sai ka fi zama lafiya.
Ba matsala, bari in kwanta in yi baccin.
Baccin rana ya fi maka fa'ida akan wannan.
Tunda baccin ake buƙata in yi sai in yi.
Je ka. Na ga ya muku. Zai baccin sa da rana ya yi masa fa'ida akan wannan kan da yake.
Ba na yi shiru ba.